To masu kallonmu, a wannan mako mun dawo muku da wani sabon shiri a cikin shirinmu na Labarin Mako da ke zuwa muku daga nan tashar DW da ke Abuja. A yau za mu duba batun tsaro ne a Najeriya, wanda yanzu aka shiga sama da shekara 11 ana fama da rikicin Boko Haram, kafin ma yanzu a iso da batun da ya shafi ayyukan barayin daji, wanda su ma kansu ba abin da ya bambanta su da 'yan ta'adda. To wannan matsalar yanzu haka za a iya cewa a Najeriya kusan gefe ɗaiɗai ne za ka taɓa wanda za ka ce za ka yi tafiya dare da rana hankalinka a kwance. Kuma kawo yanzu da wuya ka ji an kai wasu mutane da ake ganin su suke ingiza wannan batu, walau na Boko Haram walau na masu satar jama'a. A wasu lokutan za ka ji ana zargin wane, ana zargin waɗancan, amma dai kawo yanzu babu. To kwatsam a wannan mako sai muka ji, wato sai aka ji daga hukumomi cewa akwai sunaye ɗaiɗaikun mutane har 96 waɗanda ake tuhumar cewa su ke goyon bayan ƙungiyar Boko Haram ko kuma su suke samarwa waɗannan 'yan ta'adda kuɗi. Don tattauna wannan batu mun gayyato masana da za su yi sharhi a kai. Farko akwai Dr. Mai Nasara Kogo Umar, wanda masharhanci ne, lauya ne. Barka da zuwa, Dokta.
To, assalamu alaikum, ina murnar saduwa da ku jama'a.
Sai kuma Umar Muhammad, tsohon ma'aikacin jaridar Daily Trust da Aminiya, a yanzu kuma yana tare da gidan talabijin ɗin Kaftan. Malam Umar, barka zuwa.
Barkanka dai, Malam Usman.
Yawwa.
Barka masu kallo.
To kafin mu ci gaba bari in fara tambayan ku ɗaiɗai. Shin Dokta, da ka ji waɗannan sunayen ya ka kalli batun?
To, wai abin dariya ne, yara sun tsinci haƙori.
Yara sun tsinci haƙori.
Shi ne ake kira shakulatin ɓangaro, domin an daɗe ana ta yin wannan magana, an daɗe ana ta yin wannan magana. Za ka je yaƙi.
To kai kuma fa?
To, Eh,
Kai kuma fa? Da ka ji abun me ya zo maka kwatsam?
Gaskiya Bambara kwai.
Cakulate?
Abin ya zama bambara kwai ƙwarai da gaske.
Bambara kwai.
Eh, wato abin kamar babu a ba zato dai za a ce kawai aka je abin.
To Dokta, mu je, me yasa ya zama cakulate?
To, abin da yasa na ce haka, wato an daɗe ana ta wannan magana. Duk 'yan ƙasa na gari sun sha yin wannan magana, sun sha faɗin cewa idan da gaske ake wannan yaƙi na 'yan ta'addan nan, dole ne tunda gwamnati ta ce ta san ko su wane ne, a fito a bankaɗo mana, a yi mana bayanin su. Lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan har ya taɓa furuci ya ce amma ya majalisar shi ma akwai su. Aka ƙalubalance shi aka ce ya fito ya faɗe su, ya ƙi faɗi.
Haka.
A lokacin da kake yaƙi baka cewa ai bari in ɓoye makamai na ƙarƙashin gadona a gida sannan in tafi fagen yaƙi.
Eh.
Menene amfanin ɓoye sunansu ba za a fito da su ba? Kuma ma ai ba ma wai cewa an gudu mutum 90 ko shine ba, a'a, mu gani a ƙasa, a gurfanar da su. Babban matsalar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma yaƙi da ta'addanci a Najeriya shine rashin hukunci.
Mm. Eh.
Rashin hukunta mutane shine babban matsala. An sha kama tireloli a ce ga bindigogi, an sha kama kwantena-kwantena da alburusai da bindigogi.
Haka.
Kwanan nan an ce a ma'adanan abun nan da ake aje makamai na rundunar 'yan sandan ƙasa 100,000 nawa ne ko miliyan nawa sun ɓata da bindigogi da harsasai sun ɓata.
Makamai. Eh. Harsashe suka ɓace. Haka.
To amma har yanzu ba mu ga an sagala mutum ɗaya ba, babu hukunci, babu gurfanarwa gaban kuliya.
Haka ne, haka. Wato dai ba a hukunci.
Saboda haka a duk lokacin da yake an ƙi hukunta mutane, to an tauye mudu ne.
Eh.
Sashi na 15 sakin sashi na 5 na tsarin mulkin Najeriya mu ya ce wajibci ne ga duk wani jami'in gwamnati, duk wani jami'in hukuma, tun daga masinja zuwa shugaban ƙasa, wajibci ne akan ka ka yaƙi cin hanci da rashawa da kuma amfani da kujera domin a gina kai.
Eh. Eh.
Wannan ɗaya daga cikin abubuwan nan kenan, tunda hannun hukumomi suke akwai, kuma hukumomi muna da haƙƙi mu a matsayin mu na 'yan ƙasa.
Eh.
Saboda me? Sashe na 14 sakin sashe na 2 na tsarin mulkin na ɗaya na tsarin mulkin Najeriya ya ce demokradiyya ɗin ƙashin bayanta shine talaka.
Haka ne.
Saboda haka a fito a yi ma talaka bayanin su wane ne azzaluman su a nan.
Malam Umar, ka yarda cewa wato abin da ya sa ya zama cakulati kawai an faɗa ne dai kawai don mu ji wannan sunayen har 99, rashin hukunci shine babban abin da ake jira yanzu.
Eh, wato akwai rashin hukunci ɗin, amma abin da ya sa na ce ya zama bambara kwai kuma kamar yadda shi barista ya faɗa, wato tsawon shekarun nan da aka ɗauka ana ka ɗauki Boko Haram misali da aka fara shekaru kimanin 11 ko 12 da suka gabata. Za ka ga tun kafin wannan akwai abin da Bature ke cewa pre-plan. Akwai duk me eh, abin da za a tsara shi, duk wanda ke bibiyan al'amura da bincike A Najeriya ya san cewa dasa wannan abu aka yi aka rene shi kuma a yau yake cin mu.
Wato abin da za a tsara.
Da haka babu wanda bai kwana da sanin cewa akwai masu ɗaukar nauyin ta'addanci ba a Najeriya.
To amma yanzu ai sun ce kamar akwai su wasu ma tuni ma an kama su a ciki ko kuma wasu ma an kai su kotu.
Eh to ai to me ya hana a bayyana mutanen da yanzu aka faɗa? Ai kamar yadda ya faɗa a lokacin shugaba Goodluck Jonathan ya faɗa cewa ya san ma masu ɗauka amma ba a bayyana su ba.
Har waɗanda yake cin tuwo da su ma ci.
Yawwa, to kaga kenan ashe akwai ayoyin tambaya da yawa wajen in ka san ba za ka faɗa ba, ba za ka bayyana sunayen ba, to babu amfanin ka faɗa. Sai a tafi akan cewa eh, gwamnatocinmu suna tsoron bayyana mutanen da suka kama da hannu a ciki, don haka sai su ba wa jama'a sanarwa cewa fa to kowa ya ta kansa, ƙasa ba lafiya, waɗanda suke da hannu ba mu iya yaƙar su, shikenan.
To amma dokta, ba ku ganin cewa watakila nan da wani lokaci za su fito da sunayen? Yanzu sun fara faɗa ne da cewa sun gansu?
A'a, idan har da gaske ne za a yi shari'a, ai sashi na 36 na tsarin mulkin Najeriya ya ba da hurumi da kai da mai ɗaukar wannan hoton majigi ɗin nan da wanda yake kan titi da wanda yake faɗi, kowa yana da hurumi zai iya zuwa yi kallo. In akwai wani dalili na tsaro da yake buƙata a kingince su, a killace su, shikenan sai a killace su. Don akwai buƙata a killace su ɗin, to menene dalilin fitowa a kwarmatan cewa akwai mutum 96?
To ai to watakila suna ganin cewa kar a ce ba sa yin wani abu, kuma kar a san dai cewa gwamnati tana tsaye na tabbatar da cewa ta zaƙulo mutanen, kuma ka san saboda dalilan shari'a kila, ko da yake kai lauya ne.
Me dalili? To, dalilan shari'a bai wuce idan har ka ga waɗannan mutane waɗanda aka ce an kama suna da wannan abu, a kamata ya gwamnati ta amfani da wannan na ɗaya a tatso bayanai daga wajensu. Su wane ne ungozomansu na ƙasashen waje? Su wane ne baba na ɗaka gemu na wajensu na cikin gida? Su wane ne 'yan kamashinsu da 'yan bojuwarsu a cikin jami'an tsaro da kuma jami'an siyasa? A tatso waɗannan, to in suna kai ai bai kamata a furta cewa ma an kama ba, bai kamata a hura usur ba, sai an gama wannan bincike gaba ɗaya.
Watakila suna kai ai ko dai?
Ɗaya daga cikin matsalolin da muke samu a shari'a kenan, ba a gama bincike aka gama yin gwale-gwale da waɗanda ake zargi ba, sai a zo a fara cewa ai an gurfanar da mutum kotu. Sai an gama wannan bincike sosai sai a zo. To shine dalilin da zaka gani yau ana zargin ka da laifuffuka 10, sai gobe a ce an soke su, ana zargi an sabunta ta da wasu sababbi guda 17, guda abin nan kaza. A tsaya a tace a yi wannan bincike yadda ya kamata. Duk wani wanda yake wata ƙasar duniya a amfani da harka ta diplomasiya a tattaro su, a kamo su, a haɗa su. Idan aka yi wannan a zo, shi yasa koyaushe nake magana cewa akwai buƙatar a kafa kotu ta musamman ta yaƙi da ta'addanci. Akwai kotu ta musamman da ya kamata a kafa ta yaƙi da cin hanci da rashawa, da ta yaƙi da ta'addanci, da ta yaƙi da amfani da ƙwaƙwalwar yanar gizo, ilimin yanar gizo domin a yi zambar ƙasa. Waɗannan ukun yana da muhimmanci a gyara sashe na 230 zuwa 304 wanda ya magana harkokin shari'a gaba ɗaya. A yi mai garan bawul, a kafa kotu mai ƙarfi wadda take mai gajeren zango, ma'ana kar ta wuce sati 4, sati 6, ta saurari shari'a ta yanke hukunci, a kama waɗannan abun nan. In kuma mun san ba za a iya ba, in gwamnatin Najeriya ta tana jin kotunan mu ba za su iya ba, to a kai babban kotun manyan laifuffuka ta duniya, wato International Criminal Court.
Akwai ma kotun ECOWAS, akwai ma kotun
A wannan aika magen lami ce wannan.
ba na ga har
Wannan tana ba da hukunci, gwamnatoci ba su iya biyayya ga hukuncin ta. A kai International Criminal Court, kotun da take a ita waccan kotun tana ma sammacin shugabannin ƙasashe.
wato tafi kotun ECOWAS.
Har yanzu akwai shugabannin ƙasashen Afirka da dama da suke safa da marwa suna ansa sammaci suna zuwa gaban a an kira irin wannan kotun a saboda me? Harkar ta'addanci harka ce wadda ta shafi harkokin ƙasashe da ƙasashe, ba abu ne da tsaya ƙasa ɗaya ba.
To amma wannan kotun ka san a matsayinka na lauya, wannan kotun ƙasa da ƙasa abu ne da sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa hannu, kuma sai sai ƙasashen da wannan lamarin ya shafa kotunan su ba sa aiki, ba sa iya abu ake kai musu.
A'a. Ta ai ba mu da kotu ta shari'a ta'addanci a Najeriya, ba mu da ita. Kuma abu ne wanda ya shafi ƙasashe ƙasashe in aka yi wannan magana. Domin idan ana so a yi magana gaskiya, in za a yi yaƙi da cin hanci da rashawa, I mean, yaƙi da ta'addanci a nan, to kai la'akari da irin Taswirar kasancewar Najeriya tukuna.
Eh.
In ka ɗauki misali ɓangaren Sambisa, wato ɓangaren nan Sambisa.
Chadi.
To ɓangaren Sambisa makurɗa ce wadda ta tafi ƙasar Mali, ƙasar Kenya, ta tafi ƙasar Somalia, ta tafi duk waɗannan ƙasashen nan su Rwanda da sauransu, inda Al-Shabaab ke cin karenta babu baka.
Haka.
To saboda haka kaga ta shafi ƙasashen Nijar, ya tafi hannun wurin.
Wato dajin daga nan ya je har can.
In ka ɗauki kuma ƙasar Chad, ita ma makurɗa ce wadda daga nan Chad na nan, Sudan na nan, har Libya. Duk kuma wurare ne waɗanda suke dandamali ne na al'amuran hada-hada tashin hankali da kuma saide-saide na makamai. In ka ɗauki Nijar, ita maciji ne mai harshe biyu. Harshe na ɗaya ta ƙunshi sashin da ake kira Sahel ɗin nan.
Haka.
Sashen Sahel ɗin nan, duka sashen Sahel ba ƙasar da take ba ta da fuskantar barazana na ta'addanci. In ka ɗauki nan kuma sun tafi tun daga nan zuwa Burkina Faso, zuwa Mali, zuwa Senegal, waɗannan ƙasashe da suke da 'yan ta'addancin a kirarin musulunci da Islamu ɗin nan. To saboda haka duk ƙasashenmu ɗin nan suna duk abun nan.
Haka.
Ta nan kuma ne muke da kafa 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 da ake shigowa da makamai da kuma 'yan ta'adda ke shigowa.
Haka.
Kusan muna da kafofi kusan 10,000 na haramun waɗanda suke ba halastattu ba, kuma muna da hukumomi na immigration da sauransu, amma suna zaune kawai a ofisoshi masu sanyin raba ba tare da suna zuwa bakin daji suna abun nan.
Wato shige da fice.
To saboda haka dole ne a kalli ta'addanci ta fuska harkokin abu ne, ruwa ne da ya karaɗe duniya, ba wai magana ce ta ƙasa kawai ba.
To, wato haka. To, Malam Umar, wani abu da mutane ke yawan tambaya, za ka ga an tara hatta su kansu 'yan Boko Haram ko kuma masu fashin daji, an kawo su a ofisoshin 'yan sanda na jihohi.
Mm. Mm.
Wani lokacin ma a zo ofishin 'yan sanda na tarayya, wato headquarter a Abuja.
Mm.
A yi layi da su a nuna harsashai da makamai.
Mm.
Shin tun da ake tara sun nan, me ake yi da su ne a matsayinka na ɗan jarida da tun da ka fara kusan aikinka a nan Abuja kake?
Eh, wato galibi a bincike da irin rahotannin da muke samu, yawanci akan gurfanar da waɗansu a kotu, waɗansu kuma ana ba da labarin cewa babu tabbas a kansa cewa ana musu kisan mummuke, ana kashe su ta bayan fage ba tare da sanar da al'umma ba. To irin wannan ɗaukan mataki da ake, sannan kuma akwai wasan kwaikwayo da ake zargi, galibi waɗansu ana ganin cewa karanta musu ake yi abin da za su faɗa, karanta musu irin mutanen da ake tunanin suna bayan al'amuransu ake. Amma waɗanda ba su shiga hannun ba, mukan ga suna yin bidiyo, suna yin muryoyi, suna turawa cewa akwai hannun gwamnati, akwai hannun wane ne. Kaga kenan maganar da barista yake yi cewa eh lalle ana buƙatar, tunda gafara sa ne ake ta yi ba a ga ƙaho ba har yanzu. Ba za a iya hukunta waɗannan mutanen ba a Najeriya, domin kamar yaƙi ne ake yi da Najeriya, ba yaƙi ne na cikin gida ba.
To amma misali da gwamnatin PDP ce take kai, aka zo wannan abun ana yi, yanzu APC ita ma ta zo tana kusan shekarunta 8, yanzu dai 7 za ta shiga, amma 8 ɗin sun kusan tafiya.
Mm. Eh, eh, haka.
Shin idan a cikin gwamnati suke a wancan PDP, su suka dawo kenan suke ci gaba da?
A'a, gwamnatin ai ɗaya ce, kuma abin da ya faru shine an talauta mu ne. Yanzu duka kusan abin da ƙasashen Afirka suke yi, ba ma Najeriya ba, suke halin da suke ciki shine ba su iya tsayawa da ƙafafunsu sai sun ranto bashi. To wanda ke tallafa maka ta fuskar tattalin arziki yau ka samu hannunsa ta fuskar tsaro, wanne za ka zaɓa? Dole yana taimakonka kamar yana baka ne da hannun dama, yana karɓa da hannun hagu. Da haka duk inda fitinar take da bakin zaren an san inda yake, amma matakin ne kawai ba zai yiwu a ɗauke shi ba.
Amma Dr. Kogo, kana ganin wannan waɗanda suka zama kaman iyayen gidanmu su ne ke hana a yi magana a ɗauki mataki?
A'a. A'a, akwai abubuwa da yawa. Na ɗaya, shugaban ƙasa daidai da sashe na 130 na tsarin mulkin Najeriya shine babban jami'in gwamnati, shine uban ƙasa, shine kwamandan askarawan sojojin Najeriya. Na ɗaya kenan. Sannan aka ba shi hurumi daidai da sashe na 174 da 150 da 147 da 153, aka ba shi hurumi na ya naɗa hadimai, wato mataimakan shi a sashe daban-daban ga mataimaka da ka naɗa. Sannan idan ka lura da yadda abubuwan suke, 'yan sanda su ne tsarin mulkin mu sashe na 214 zuwa 216 ya ɗora mu alhaki kacokau akan tabbatar da tsaro cikin doron ƙasa.
Eh. Haka.
Su kuma sashe na 217 zuwa 219 aka ce rundunonin sojoji su kuma su kare kan iyaka da kuma in ƙasa na yaƙi. Sannan aka ce in 'yan sanda sun ji ba za su iya ba, sai a nemi taimakon waɗannan su shigo.
Haka. Sojoji.
To aka zo 'yan sanda duka-duka yawan 'yan sandan Najeriya duka-duka 385,000.
Haka.
Rabin su suna can sun zama dogarawa, suna gadin manyan mutane da matansu. Rabi kuma suna gadin manyan-manyan kamfanonin gwamnati da manyan-manyan kamfanonin ƙasashen duniya. 'Yan kaɗan ne su ne za ka gani waɗansu a ofishin 'yan sanda, waɗansu a hanyoyi suna ba da hannu don a rage cunkoson hanya, waɗansu kuma su ne ake so su shiga daji su yi dabo su yi maganin waɗannan ta'addanci. Kaga ba za su iya ba. To sai 'yan sojoji aka roƙo su suka shigo.
To amma wannan batu kafin mu shiga na sojoji, wannan batu da kai na 'yan sanda da ke gadin manyan mutane.
Na'am. Na'am.
Kusan kowane Sufeto Janar in ya zo za ka ji yana wannan ikirarin cewa a dawo da su. Me yasa ne aka gaza yin wannan?
A Sufeto Janar kamin a bashi mukamin ba sai ya durƙusa ba ya nuna shi yana da biyayya. Yawanci ai manyan-manya ne su ne giji-giji ɗin, su ne gajimaren da suke hana a yi ruwa ɗin. Manya-manyan mutane waɗanda suke ba wani wanda ya ansa sunan shi babban mutum wanda bai da ɗan sanda. Kai kun sani babu shi, babu wani wanda bai da ɗan sanda. To saboda haka abu ne wanda yake zai iya ne, a furuci daban iya aiwatarwa daban.
Haka kuma batun soke shingaye a kan titi za ka ga.
Shi haka nan, haka maganan ma an sa abin nan tikiti.
Haka.
Wani lokaci ɗan sanda ya saba an san tikiti ₦20, ₦50. Ka sai da darajar ka ta abun nan me take da suna kan sarki da ke jikinka da kayanka ka saida a baka 20 ka wuce ko a baka 50 ka wuce, har ya zama abin kunya.
Wato,
Da da an ce maka an ga soja a titi ruga zaka ga ana yi, ana shigewa gidaje ana ɓoyewa. Yara ƙanana da mata suna ɓoyewa. Ga soja, ga soja. To yanzu har ya shiga sahu shi ma ya san a bashi ya ce sauka lafiya. Ka gani?
Haka ne. Za mu koma ga batun shigowar soja, amma tambayan da nake so na yi wa Malam Umar ita ce, shin Malam Umar, wannan yanayi da ake batu na batun tsaro, batun jami'an 'yan sanda, shin daga ina ne aka samu wannan matsalar ta martabar tasu ta fara?
Na'am.
Domin wannan rikicin an sha bin hanyoyi da yawa, a ce yau a yi wannan, gobe a yi wannan. Amma Boko Haram ɗin nan kusan lokaci ya kai da za a iya cewa ba wani mataki ne?
To matakin kamar yanzu abin da barista ya faɗa, duk waɗannan rigingimu na cikin gida da ake ta fama da su waɗanda suka ƙi ci suka ƙi cinyewa ba aikin soja ba ne, aikin 'yan sanda ne. Akwai wani abu da mutane ba su so a faɗa kuma watakila shi ne zahirin magana. Gwamnatoci ba sa son wadata ko kuma ƙarfafa wato jami'an 'yan sanda da abubuwan da ya kamata don yaƙi da ta'addanci na cikin gida. Domin hatta kansa shi shugaba Muhammadu Buhari a lokacin da yake mulkin soja a 1983 zuwa 1985 an ga irin rawar da ya taka wajen daƙushe ko mayar da harkokin 'yan sanda baya, cewa a ƙwace duka manya-manyan makamansu da abubuwa saboda zargin da ake cewa 'yan sanda za su iya juyin mulki, za su iya kifar da gwamnati. Wanda kuma bisa ga dukkan alamu wannan zaren ake ta bi har zuwa yau, cewa ɗan sanda wani mutum ne da barista ya faɗa a kan ₦20 sai ka saye shi. To ina ga sakaci ne na gwamnatoci tun daga wancan wato aƙidar da aka ɗauko yake ta ratsa zukatan shugabanninmu har zuwa yau. Ana tsoron a wadata ɗan sanda da kayan aiki domin ya tsare rayuka da dukiyoyin al'umma, wanda kuma fitinar da ta haifar da yanzu wutan da yake nema ya gagare mu kashewa kenan.
To amma idan mun lura wannan gwamnati kafin ta zo ta san da wannan matsalar. Kusan a yaƙin neman zaɓe a wurare da yawa sun yi bayanin batun tsaro. Shin me yasa to da suka zo har yanzu abin yake ci gaba?
Ka ga nasabar farko da na bayyana ɗazu cewa gwamnati ce kamar shi shugaba Muhammadu Buhari da yake adawa daga waje, da ya shigo ciki sai ya ga lamarin ba haka yake ba. Wato an talauta ƙasa ne kuma ake nema daga wasu ƙasashe. Da haka babu wani abin da za ka iya yi, duk tsarin da ka taras a ƙasa to shi za ka bi. Wannan kuma shine dalilin da yake mai da mu baya, abin da Bature ke cewa backward. Kuma ba ma harkar tsaro ba, akan kowane harka na gwamnati idan ka bincika za ka samu irin wannan tarnaƙin, kuma kowa ya san inda gizo ke saƙar, amma ba wanda zai iya ɗaukan mataki.
Da ana cewa shugaban ƙasa ya sauya hafsoshin soja, ya sauya hafsoshin soja, su ne sun daɗe, sun fi kowa daɗewa. Wannan har ta kai ga majalisa ma aka ambaci wannan batun dole ya sauya su. Ya sauya sun amma ba abin da ya sauya.
A'a, ba a sauya su ba. Ai har yanzu suna gwamnati a matsayin jakadun Najeriya.
To.
Amma idan ana so a yi maganin matsalar rashin tsaro a Najeriya, na ɗaya a yi ƙoƙari a tabbatar da mazakaran shugabanni a madafai Na harkokin soja da ɗan sanda da kuma shari'a. Duk wanda yake da rauni guda uku ba a bashi shugabanci, bai kamata a bashi ba. Idan kana da tsoro, idan kana da kwaɗayi, idan kana da tausayi. A nemi mutane jajirtattun mutane. Idan aka nemi jajirtattun mutane, na ɗaya a yi ƙoƙari kuɗin da ake cewa an kashe, an kashe kusan tiriliyan 1 a kayan tsaro fa, amma babu a ƙasa. A yi ƙoƙari a bincika. Shugaba Muhammadu Buhari, ka ɗauki bulala ka iya zarge wuyan azzalumai, ka iya karya hancinsu, ka iya hukuntawa. In aka bincika aka ga babu kayan aikin nan, ina suke, a hukunta. Na ɗaya kenan, a samo musu kayan aiki waɗanda suke sama da na nagartar waɗanda suke 'yan ta'addan nan. Na biyu kuma a yi ƙoƙari a ƙara yawansu, a ƙara yawan sojoji, a ƙara yawan 'yan sanda. Da sojoji da 'yan sanda duka yawan sun an tattara ba su kai miliyan 1 ba. Muna da ɗan adam miliyan 210 a Najeriya. Ba dabo da za su iya yi su kawo matsala wannan. Na uku kuma, to abubuwa da yawa.
Me yasa ba a ɗauka?
Na ɗaya, shugaba Muhammadu Buhari da ya ce a ɗauki 10,000 ma, abun ya koma magana ko kasuwanci ko kuma magana ta son ra'ayi ko kuma magana ta saboda me, a gidan kowa akwai marasa aikin yi suna nan kwance. Kowa yana so shi amfani zai yi da wannan dama ya rage yawan leburorin da ke kwance a gidan shi ce mazanne. Saboda haka aka zo 'yan majalisa suka ce su za su ɗauka, a'a hukumar 'yan sanda ta ce ita za ta ɗauka, Sufeto Janar ya ce shi zai ɗauka. Ana ta takaddama shekara 2 kenan, ko 10 ba ɗauka ba cikin 10,000. To ka gani kuma ba a iya hukunta kowa ba akan wannan sakaci din. Saboda haka rashin hukuncin nan kamar yadda nake faɗi yana abin nan, a riƙa hukunta mutane, a ƙara yawan 'yan sanda, a nemo kayan aiki nagartattu a ba su, a yi ƙoƙari kuma a haɗa kai da manyan-manyan ƙasashen duniya waɗanda za su iya shigowa su taimake mu tsakani da Allah. Ina ba da shawarar ƙasar China, da ina ba da shawarar ƙasar Jamus, ina ba da shawarar ƙasar Rasha. Waɗannan uku mu nemi taimakawa su su shigo. Saboda me? Saboda ƙasashen da ke zagaye da mu, uwa maba da mamansu Faranshi ce, kuma akwai zargin cewa ita kanta tana ingiza matsaloli da muke ciki. Bayan nan kuma ai ƙoƙari duk yadda za a yi waɗannan dazuzzuka, ai siyasa na ce zargi, zargi.
Eh, duk da cewa dai ba hujja amma lallai mun gani. Eh, eh,
Bayan nan dazuzzukan nan da muke da su, dazuzzuka ne guda tara, su ne matsalar mu Najeriya.
eh,
Dajin Sambisa, tsaunin Mandara, dajin Falgore, dajin Sarkin Fawa na nan Kaduna zuwa Abuja, dajin Kamuku na birnin Gwari kenan, dawan birnin Kogo, dawan Rugu, dajin Shinkafi, dajin Ɗan Sadau, sai dajin abin nan Sabon Birni.
eh,
Waɗannan su ne dazuzzukan nan. Ai amfani da dazuzzukan nan zagaye suke, ai amfani da na'ura tun da muna da su. Nan shekara 2 da ta wuce shugaba Muhammadu Buhari ya je Kaduna aka kaddamar da jirage masu sauka angulu ba tare da mutane ba da ake kira drones.
eh,
Duk gwamnoni suka haɗu aka ce yanzu an ƙara sata ko da ɗan kaza tsakanin Kaduna zuwa Abuja. Aka ce za a ai waɗannan abubuwan suna da na'ura da in ta hanga a cikin minti 5 za ta iya share kilomita 200.
yes, haka,
Za a iya zuwa, tana da wata kamar tusa in ta yi ta fidda guba, duk abin da ke da rai zai mutu. Sojojin ƙasa su bi su ɗaɗɗauko su lokacin da suka farfaɗo daga wannan suma ɗin, shikenan a fidda, a ware tsakuwa daga tsaba, a ware 'yan ta'adda daga cikin waɗanda kuma aka kamo su tsakani da Allah a fidda su.
haka,
Aka zo aka yi wannan alkawari, aka yi aka gama. Tunda aka yi taron nan adabo adabo aka yi tabo, ban san inda yake suka ɓace ba waɗannan drones. Yanzu ana magana Tukano, yanzu ana magana.
haka ne,
To ya kamata gaskiyar magana a bincika. An taɓa zargi aka kama wasu jami'an sojoji a Zamfara da maƙudan kuɗi waɗanda aka ce an ce allowance allowance ne na jami'an sojojin ba a kai musu. Har yanzu ban ji an hukunta ko babu akan wannan. Saboda haka dole ne mu shirya idan dazuzzukan nan muna jin ba za mu iya ba da umarni ba, tunda sojojin an hana su umarnin su shiga cikin daji.
haka ne.
In ba za mu iya ba, mu nemi wata na'ura ta zo. Menene amfanin tauraron ɗan adam da muke da shi na ɗaya, na biyu, na uku, NigComSat da muke da su, wanda aka ce ko abun nan kadangare ne ko bera zai iya ganin shi?
Eh, ana iya hangensa.
To menene amfanin su? Me ya sanya ba iya amfani da su a gano inda ƴan ta'addan nan suke? Me yasa in aka sace waya ka yanzu, in kana da kuɗi nan da awa 2 za a iya gano inda take, a gano inda take, ko kunna take ko kashe take.
Haka.
Amma wannan za a yi amfani da waya a yi wata ɗaya, wata 2 ana ciniki, ana awalaja da bawan Allah yana can, a daga ƙarshe a gama a je a kai kuɗin a dawo. Wai kuma a ce wai muna da ma'aikata mai amfani da na'urar fasaha ta sadarwa, wai ba za a iya gano su ba. Haba malam, ai ya kamata wannan wasan kwaikwayon ya ƙare.
Eh, abun abu.
Inda gaske muke yi to a yi. In kuma dazuzzukan nan ba za a iya shigar su ba, a haɗa kai a ɗauko sojojin ƙasashen waje haya su zo su shiga daji su fatattaki da su, ko kuma a zo a narke dajin ya Zama mana toka, a fidda sababbin hanyoyi, a ɗauko kamfanoni waɗanda suke sa jari na harkar noma su zo su yi noma na kasuwanci, a samu maganin ɗan ta'adda na farko yunwa, a samu maganin ɗan ta'adda na biyu rashin aikin yi ga matasanmu, a babba su ayyuka, a fidda hanyoyi, a fidda gonaki, a fidda kamfanonin takin zamani, talakawa su samu yawan takin zamani, farashi ya karye, su samu arha, a yi gidajen zama, a fidda na'urar hasken rana, a fidda tituna a hanyar harkar garuruwa, a lirwanta wuri.
Haka. Haka ne.
Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Wani abu shine da mafi yawa har a majalisa an sha batun wannan tun ina da tunanin tun gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ake batun 'yan sandan jihohi.
Eh.
Wasu na cewa tun da dai tarayyan an gaza a ɗauki jami'an tsaro, kamar yadda yanzu nan Barista Mai Nasara Kogo ya faɗa. A ɗauki mutanen ba a iya ɗauka ba. Wasu na cewa a yi 'yan sandan jihohi zai fi ba da ƙarfi, domin in ka lura wasu ayyukan da tarayya ba a yin su, in ka je jiha sai ka ga ayyukan da wasu jihohin suke yi ya fi inganci, sun fi tsayawa saboda jihohinsu ne. Amma kullum wannan maganan kowace gwamnati ta zo sai an ɓangaro ta, wasu na adawa da ita, wasu na so. Shin mafita ce?
Jiya ma gwamna Nasiru El-Rufa'i ya magana.
To gaskiya ba.
Na'am?
Gwamna Nasiru El-Rufa'i shekaran jiya ma shi ma ya kira ga arewa maso yamma ita ma a ba da gwamnonin su yi sojojin jihohi, shi ma ya yi magana.
Eh, eh, eh. To sojoji ma ba 'yan sanda ba.
To gaskiya ba mafita ba ce Malam Usman, domin duka kanwar ja ce.
Na.
Da ka yi 'yan sandan jihohi a irin halin da Najeriya take ciki a yau, to gara ka bar 'yan sandan a birnin tarayya domin a wato tarayyar Najeriya ya zama suna ƙarƙashin wato umarni da doka iri ɗaya.
Eh. Haka.
Matsalar da za ka shiga, za a yi gudun gara ne a tarar da zago, domin gwamnonin nan duka in ka kalla ba wata cikakkiyar tarbiyya ce ta siyasa galibi ake da ita ba.
Eh.
Da haka 'yan sandan nan za a iya murɗa akalansu da manufar da aka gina hukumar 'yan sanda a kai a riƙa cimma waɗansu buri, musamman don kawar da abokan adawa.
To yanzu barista, yanzu ba a murɗa 'yan sandan suna yi wa gwamnoni aiki ne?
A'a, wato wannan maganan ma idan ana so gaskiya wannan magana,
Da ɗan sauƙi dai, eh, da ɗan
Eh.
gaskiyar magana a
sauƙi, eh.
Eh.
taƙaice ba abu ne da zai yiwu ba.
Eh.
Yauwa.
Sashe na 153 na tsarin mulkin Najeriya, ka, la da ma a cikin baka, ya yi magana majalisar tsaro ta ƙasa,
Mhm.
Haka.
ya yi magana rundunar jami'o'in tsaro na ƙasa, ya yi magana kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasa.
Eh.
A cikin wannan majalisa ɗin da aka yi a nan wurin, a nan ne su suke da alhakin canzawa, su gyara taswira da tsarin tsaro na Najeriya.
Eh.
Akwai gwamnonin a ciki, me yasa ba su ba da wannan shawara ɗin? A nan wurin.
Haka.
Saboda haka a nan wurin kuma in sai an gyara wannan ɓangaren, bayan an gyara wannan ɓangaren sai an gyara sashe na 214 zuwa 216 a magana cewa 'yan sanda, rundunar 'yan sanda ta ƙasa, sannan ne za a canza a ce ta shiya shiya ko kuma ta abin nan.
Eh.
Bayan nan kuma ka tuna ba za ka iya yin wannan gyara ba sai ka gyara, sai ka yi amfani da hurumin sashe na 8 da na 9 na tsarin mulkin Najeriya da ya yi bayanin yadda za a iya gyaran tsarin mulki, inda sai ka samu 2/3 na majalisun dokokin jihohin Najeriya 36, 2/3 ma'ana mafi karanci jihohi 24, sai ka same su duka sun amince sun baka haɗin kai da goyon baya.
Jihohi. Sun sa hannu.
Bayan nan kuma babban matsalar inda take shine akwai gyara guda ɗaya inda za a yi shi. Ka ɗauki tsarin Amurka misali, ka ɗauki tsarin Jamus, ka ɗauki tsarin Rasha, ka ɗauki tsarin Sin, China kenan.
Eh. Haka.
Waɗannan ƙasashe su a tsarin su yanda suke yi, duk rundunonin tsaro gaba ɗaya na ƙasa ƙarƙashin ɗan sanda suke.
Haka.
Ƙarƙashin hukumar ɗan sanda. Immigration ƙarƙashin ɗan sanda take, custom ƙarƙashin 'yan sanda take, civil defense ƙarƙashin ɗan sanda suke, prison ƙarƙashin 'yan sanda suke. Amma a nan Najeriya buƙatar mu kuɗi kawai shine, saboda haka custom ta zo ƙarƙashin ministan kuɗi. Wannan ya zo buƙatar mu mai kuɗi a kawo mana kuɗin, ba wai buƙatar mu aikin ba. 'Yan sanda su ne ya kamata a sa sama su riƙa. So saboda haka hukumomi ne muke da su ga sunan kowa na yin abun shi, babu wani wanda yake wane ne babba, an ce dukkan su kunnen doki ne, babu wani wanda yake shugaba tsakanin.
Mm.
Wannan maganan da ya taɓo ta batun rarrabuwar kawuna ko kuma a'a raba ma'aikatu, kowa son yake yayi gwaninta.
Mm. Mm.
In ma yaƙi da ta'addanci ne, kowa so yake a ce shi ne ya yi nasara.
Mm.
Tana daga cikin abun da wasu ke cewa rashin haɗin kansu nan yake kawo cikas baya ga wasu abubuwa dai da ake ta faɗa.
Mm. A ƙwarai da gaske, ai duka wannan zahiri ma ya nuna haka, ba jita-jita ba ne. Hatta tun farkon hawar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan wato wa'adinsa na farko, an ga irin yadda rashin jituwa ya yi ƙamari Wanda ma ba a taɓa ganin ma irinsa ba a tarihin Najeriya, tsakanin hukumar DSS ta farin kaya da 'yan sanda, tsakanin mai ba shugaban ƙasa shawara da babban hafsan tsaro na Najeriya. Duka dai haka za ka yi ta ganin rarrabuwar kai. Hatta waɗannan sabon runduna ta civil defense ɗin nan, duk an saka su cikin faɗace-faɗace na siyasa wanda kowa so yake a ce ya buɗa shine ya samu nasara. To wannan magana da kake yi ba inda zai kai Najeriya, kuma za a iya cewa an samu abin da ake cewa an yi zaton wuta a makera sai aka same ta a masaka inda
To amma yanzu kaman ba katse ka nai ba, jihohin kudu maso yamma sun kafa rundunar da suka kira Amotekun domin ta tsare yankunansu, ba wai sun kira ta 'yan sanda ba, amma dai tana aiki kamar na 'yan sanda.
eh. Eh, to amma ai ga rahotannin da ake ta kawowa kullum na irin ta'addanci da eh.
Na kaman kana so ka.
Wato wannan ai abu ne wanda ma ba zai yiwu ba.
To.
Ba ka iya gina wani abu akan abun da bai da tushe ka ce ya tsaya. Faɗuwa zai iya ruguje.
A doka, eh, sosai.
Ƙungiyar Amotekun wannan ƙungiya ce kawai ta wasan a zo a ci amala a sha begiri. Ba wani abu ba ne ba, saboda na ɗaya dai ba ta da madogara a hujjar doka. In ka ce Amotekun kudu maso yamma ko? To kudu maso yamma wace majalisa za ta yi dokar da za ta ba su kasafin kuɗi tukuna? Kaga tun a nan babu.
Gwamnatocin jihohi fa?
A'a, ai a'a, ai ba ƙungiya ce wata wannan jiha na da ita wannan jiha ba. Ƙungiya ce ta jihar abin nan maso yamma. Saboda haka babu majalisa ta kudu maso yamma. Babu kuma kasafin kuɗi na kudu maso yamma. Saboda haka naira ɗaya in aka taɓa daga nan wurin haramun ne, corruption ne, kuma ya kamata a kama duk wanda ya taɓa. Ba abun ne ba inda ma sun ce ƙungiyar abin nan vigilante ne za su haɗa wannan daban. Sai an canza sashe na 153 ka da ya magana National Defense Council. La da ya magana National Security Council, da ma da ya magana Nigerian Police Council. Sai an yi canza waɗannan, sun an canza tsarin su. Waɗannan su ne suke da alhakin da za su ce yau sun ƙirƙiro 'yan sandan ta'addanci, wato terrorism police, wanda akwai su a wasu ƙasashe.
Haka.
Su ne za su ƙirƙiro 'yan sanda yaƙi da na'ura da ƙwaƙwalwa, wato cyber crimes police. Su ne za su ƙirƙiro border patrol police, wato 'yan sanda dogarawa masu gadin kan iyaka.
Haka. Haka.
Duka waɗannan ba mu da su a nan Najeriya. Kuma su ne za su ƙirƙiro waɗanda suke abin nan Naval Border Patrol. Duk waɗannan akwai su a ƙasashen da suka ci gaba suka zama sosai sosai. Kullum ana ƙara tunani, ana rangada ƙwaƙwalwa, ana tunanin hanyoyi da sauransu.
Haka.
Duk wani abu wanda yake ya taso wanda yake mai matsala a ƙasa sai a yi mashi 'yan sandan shi, kuma 'yan sandan a ba su horo na musamman da ya shafi wannan fannin gaba ɗaya.
Wannan fanni. Haka ne.
Yanda ake yi kenan, amma ba a zo a ce wai an yi wani abu wai abun nan ba. Bai kamata a ce ma shi shugaban ƙasa da 'yan majalisar nan har su saurari waɗannan ba, saboda ai su gwamnonin da suka ƙirƙiro waɗannan, na ɗaya akwai gwarazan lauyoyi na gwada ma sarki daga cikinsu. Shugabansu ma babban lauyan Najeriya ne, SAN shugabansu ya san doka, ya san cewa abu ne wanda yake bai yiwuwa, saboda me? Sashe na ɗaya da na biyu na tsarin mulkin mu ya ce duk wata doka da za ka yi in ta yi karo da tanadin tsarin mulki haramtacciya ce kuma rusassa ce.
To amma idan sun yi ba a canza kundin tsarin mulkin, idan ka duba kowa ya san muna da wannan matsalar ta tsaro.
Kuma wannan ya yi karo da tanadin.
Ga wuraren da barista ke cewa sai an canza su. 'Yan majalisar nan kullum za ka gansu suna faɗa cewa an kai hari a ƙauye kaza, dole gwamnati, dole gwamnati ta yi.
Sun ba da rahotanni ma ɗaruruwan rahotanni akan harkokin da ƙudurori aiwatar da su ya gagara.
Me yasa ba za to me To me yasa ba za su yi dokan da za ta canza waɗannan abubuwa a samu runduna da za ta ƙirƙiro? Domin akwai ƙasashe da yawa shigowan corona nan, bayan corona ta shigo, har sun yi dokoki da ya canza dokokin ƙasarsu da zai sa a tilasta wa mutum yin allura da irin sauransu. Me yake hana mu ɗaukan matakin in dai
Wato eh, Malam Usman, jifa ne yake wuce kansu, don haka ba su damu ya faɗa kan, in ji Bahaushe, kan yawa kan kowaye zai faɗa ba, domin galibi za ka ga dokokin da suka fi mayar da hankali a kansu wajen aiwatarwa shine dokar da a turanci ake cewa interest, wanda zai taimaka musu, zai taimaki siyasar su.
Ko da ma kan mahaifinsu ne ya faɗa, su ina ruwansu. Wanda ke ra'ayinsu.
Yawa ka duba gwagwarmaya da jidali da aka yi ta yi akan batun dokar zaɓe, wanda suka nace har suna barazanar yin veto power da ƙarfin da yawa su aiwatar a wato a kan shugaban ƙasa.
Eh, wato amfani da ƙarfin da kundin tsarin mulki ya ba su.
Amma kaga a dokar da za ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma ko oho, saboda babu interest a ciki. Amma har yanzu ana takaddama akan dokar zaɓen, an canza ta, an sake maidawa, har yanzu ana ta jidali, ana ta abin da saboda ba ran talaka ne, ba interest na talaka ba ne.
To amma su ma kansu, mu koma ga talakan kansa. Ai 'yan majalisan nan duka suna da wakilai, suna wakiltar mutane ne.
Ita mutane.
Duk wanda ya ɗauki babbar motarsa ya tafi ƙauyensu, inda ana tinkaransu da wannan batun da ba za su yi dokar ba?
Duk wanda ya ce zai kwana a sheƙa angulu, to dole ya tashi yana da kwankwamai. Wannan gaskiyar magana kenan. Tsari ne muka kawo na jari hujja, muka ce mu ga abin da muke. Ɗan siyasa baya iya gina muka ƙasa. Ra'ayin ɗan siyasa shine yaya zan ci zaɓe, yaya zan kasance a kujerar nan ba a ture ni ba, yaya kuma zan ci zaɓe na gaba, yaya in na tsoho ko na kusa mutuwa in dasa wanda zai gaje ni. Ra'ayin ɗan siyasa kenan, yana so ya kare wannan ra'ayin ko da kuɗi, ko da ƙarya, ko da 'yan ta'adda, ko ma da menene ya kare shi. To shugaba kuwa ba ɗan siyasa ba ne. Shugaba shi dattijo ne wanda yana jin kunya a ce ya yi ƙarya. Yana jin kunya a ce an same shi da wani abin kunya kamar makami. Yana jin kunya a ce ya danna haƙƙin wani. Shi shugaba koyaushe yana tunanin ya zai gyara taswira da kuma aƙida da kuma tunani da ruhin al'umma nan da shekara 10, 20, 30, 50, 100. Yaya sunan shi zai ci gaba da zama bayan baya da rai zuwa jikoki da sauransu, ya zai yi abin kirki, ba wai tunanin shi ya tara kuɗi ko ya kafa rundunar wasu waɗanda za su zama 'yan bojuwar shi ba.
Haka.
So bambancin da muke da shi a Najeriya shine a kodayaushe sai mu riƙa sa ran 'yan siyasa za su gina mu, to babu. Muna da ƙaranci, muna da ƙarancin dattawa ne, muna da ƙarancin dattawa ne, muna da tsofaffin mutane amma ba mu da dattawa Najeriya.
To su waye ya kamata su kawo sauyin to tunda muna da matsalar?
Dole ne sai mun samu dattawa. Idan dattijo ya tunkare ka, komin kuɗinka, komin mukaminka, komin kasancewarka yau tana maka zizizi. In dattijo ya tunkare ka ya ce kaza da kaza al'umma ke buƙata, za ka yi la'asar, za ka yi yanda ya kamata. To saboda haka ya kasance manyan manyan mu a ƙasa, kowa ka ɗora a sikeli, ka ɗauki jakar kuɗi cike ka sa a ɓangare guda, za ta rinjaye shi.
Wato dai cin hanci dai shine abin da
Rauni to saboda haka
Yauwa,
ke rinjaya.
yawwa to.
cin hanci da rashawa.
To masu sauraron mu, kusan mun zo ƙarshen lokacin da aka ɗibar ma wannan shirin, duk da cewa muna samun shawarwari da bayanai da yawa da suka shafi wannan matsalar tsaro da a yau muka tattauna a kanta. Amma a madadin wato Dr. Mai Nasara Kogo Umar da kuma wato lauya ne dai kamar yadda kuka ji yake haddace wato yake haddace ayoyin shari'a tamkar yadda ake karatun Fatiha da sauransu.
Ƙaramin lauya ne wannan.
Sai kuma Malam Umar Muhammad, wanda shi ma a ɓangaren jarida shekaru da yawa ya haddace yanda ake yaɗa labarai da yanda ake zaƙulo su da kuma abubuwan da suke gani yau da kullum. A madadinsu, Usman Shehu Usman ke cewa ku kasance da mu mako mai zuwa, akwai wani sabon shirin da za mu kawo muku. Bisalam.